أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسألون إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna cikin aya ta 54 a suratu an-nahli. Haka aka ce ko? Suratu an-nahli ne? To malam, karanta mu je, Allah ya taimake mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Allah ta'ala ya ce, muna iya koma aya ta 53 tukun. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ke tare da ku na daga ni'ima, to ku sani daga Allah ne. Min ni'imatin, rai, hankali, ji, gani, komai da ka sani, min ni'matin fa min Allah. Thumma idza massakum ad-durru, sannan kuma idan wata cuta ta shafe ku, fa ilaihi, ai zuwa ga Allah ne, taj'aruna, kuke kai kuka, kuke raki. Oh ya Allah, ya shine taj'aruna kenan. An gane ko? Ba za sai ku manci duk abin da kuke da shi, Allah za ku kuma zuwa gare shi. Thumma idza kashafa ad-durra ankum, sannan idan Allah ya yaye muku ad-durra, cuta, idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, sai ka iske an sami wani yanki daga cikinku suna masu shirka da Ubangiji. Suna haka ne liyakfuru, suka ce wannan ana kiranta lamul aqiba ko lamus sairura, ba lamul ta'lil ba ne, a'a, ai liyakuna akhiru amrihim ashirk ko al-kufr, dan su kafirce da abin da muka ba su. Ku ci gaba, fatamatta'u, ku ci gaba da jin daɗi, fasawfa ta'lamun, za ku sani. To ka kalmar za ku sani, ko wani ne ce ka ƙi ka bari, za ka sani, ka san abin ba na wasa ba ne. To nan Allah ne yake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku, fasawfa mai ta'lamun, za ku sani. Wa yaj'aluna lima la ya'lamu nasiban mimma razaqnahum, suna kuma sanya wani rabo ga abin da ba su sani ba, su sanya masa ainihin rabo. Wato a jahiliya sai mutum ya ce dabba kaza na barta saboda gunki na. To Allah na ce abin da ba ku san su ba ne in yi halitta ku ɗauka ku yi sacrifice ga wata halitta daban, ni na yi su, don me za ku ɗauke su ka kai ma wasu? Shine suna sanyawa abin da ba su ne rabo daga abin da mu muka azurta su. Tallahi, rantsuwa da Allah, latus'alunna, za a tambaye ku, amma kuntum taftarun, kan abin da kuke kirkira na ƙarya. Shine taftaru, shine al-iftira.
Araftum? Saboda haka kenan tambayan nan da za a yi ran tashin alkiyama ne. Ci gaba.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Sannan sukan sanya ma Allah ‘ya'ya mata, wai nashi ne. Shine wa yaj'aluna lillahi albanati, suna sanya ma Allah ‘ya'ya mata. Suka ce ‘ya'ya mata ai na Allah ne, amma maza namu ne. Haka suka ce, dan sun ce almala'ikatu banatullah, ‘ya'ya mata mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Da haka suke kama kafa da mala'iku, saboda a jahiliyarsu wai mutum idan ya kama kafa da ‘yarsa to ta fi tausayi, ta hanyar ta zai kai ga biyan buƙata wajen mahaifinta. Saboda sai suka sanya ma Allah ‘ya'ya mata, suka ce nashi ne. Araftum? Sai Allah ya ce subhanahu, a'a, tsarki ya tabbata gare shi. Subhana, kalmar subhana, tasbihi, ka ce Allah subhanahu, na daga cikin mafiya kyawun addu'o'i da zaka kusaci Allah da su. Subhanallah bihamdi, subhanallah azim, misali, kai wata faɗin wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Walahum ma yashtahun, wai abin da suke sha'awa shine nasu, amma mata sun tura ma Allah. Sai Allah ya ce me?
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Ci gaba.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawm min su'i ma bushira bih ila akhir al aya. Wannan ita ce aya mai lamba 58 zuwa da 9. Allah ya ce idan ɗayansu aka yi masa bishara, matarka ta haifi mace. Allah na hakaito mana abin da suke a zamanin jahiliya. Ɗayansu in aka yi masa bishara cewa ai matarka ta haifi al'untha, ya mace, Allah da ya ce bishara ne. To ita bishara kan janyo ɗaura fuska ne ko murmushi? To su ba haka suke ba a zamanin jahiliya. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda, sai fuskar ɗayansu ta kasance baƙa ƙirin, ya murtuke fuska yana cikin baƙin ciki, muswaddan, baƙi ƙirin, wa huwa, alhali shi, kadhim, yana cike da fishi, yana cika, yana zike kika haifa mace ko? Har ɗayansu ma kan ce to ba wai na ganki da ciki ba, a kul kika haifi mace. To wannan ai ba ta da iko ai. To shi yasa aka kira lokacin zamanin jahiliya da jahiliya period, saboda a haifi mace ko namiji ai ba zaɓin mutum ba ne. Ya habu liman ya sha'u inathan wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukran inatha wa yaj'alu man sha'a aqima innahu alimun qadir. Allah ke baiwar 'ya'ya mata ga wanda yake so, wani kuma ya bashi maza, wanda ya ga dama ya haɗa mai, wanda ya ga dama ya mai da shi baya haihuwa. Wannan aikin Allah ne. To shine Allah ke gaya mana halinsu na jahiliya. Idan ɗayansu aka yi masa bishara bil untha, da ta mata, zalla wajhu, sai fuskarsa ta kasance muswaddan, abar bakantawa, wa huwa kadhimun, yana cike da fishi, ya tawa da fishi, ya tawara min alqaum, sai dinga buya daga mutane. A ce kun gan shi, mace aka haifa mai, ga cin gaci gaci. To sai dinga buya, wai haifa mace matsala ce wallahi mal. Sai dinga ɓuya, yanzu ke yanzu kin ga yanzu ni da fitowa jama'a kuma shikenan. Sai da shine Allah ya ce ya tawara min alqawm, sai daga withdrawing daga mutane, wai kara gan shi, wai haihuwar mace ma aibi ne. Subhanallah. Shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haihuwarsa ta fari menene? Mace ce. Kuma da Allah ya tashi magana kan baiwar sai ce me? Ya habu liman ya sha'u me? First, yana baiwar ya mace ga wanda yake so. Kuma idan ka ce kai baka son ya mace, to ai ɗa namijin na kirki ne, Ba na kirki ba ne, kai dai ka roƙi Allah salihanci kawai. A iya baka ya mace ta zama dalilin shiganka aljanna, a baka namiji, astaghfirullah, sai da hali kaya. An gane ko? Saboda haka sai ka iske ya tawara, yana wasan ɓuya, yana kulle kurciya daga mutane. Saboda me? Min su'i ma bushira bi. Ku kalli hikima Arabiya, min guda biyu, min alqaum da min, kuma kowanne ma'anarsa daban. Ya tawara ko ba haka ba? Min alqaum, yana ɓuya daga mutane. Min a nan menene? Ibtida. E yakan ɓuya daga mutane ibtida'an minhum kai la yarahu. Amma min su'i tufidul illa ne. An gane? Ai li ajli su'i kenan. So kaga min min a wuri biyu, amma ma'ana daban-daban. Wai saboda munin abin da aka yi masa bishara, wai ya macen nan ma da aka ci haifa, wato mummunan bishara aka yi masa. To ya zai yi? Ayyumsikuhu ala hunin, ya riƙe ya macen ya ci gaba da ganin wulakanci, ame duso fit turab, ko dai turbaɗe ta a ƙasa ne. Yana da option biyu ne: ko dai ce tun da kin haifi mace, to ni kawai bari in tona rami in binne ta, abin nan zan ci gaba da riƙe ta dai a wulakanci. A ce kai da ma aka haifa maka mace kana da bakin magana ne? Shine ala hunin kenan. Shi yasa zamanin su malam suka rena ya mace. Da musulunci ya zo sai ya ɗaga matsayin mace, ya ce ke ma mutum ce, kina da haƙƙin rayuwa, bai kamata a zalunce ki ba. To me laifin musulunci a ce musulunci ya taɓa yancin mace? Ha, muna karanta da ku a cikin littafin tarihi rana ita jiya Alhamis, mace ƙona ta ake a India, ƙurmus a ƙona ta, musamman in bata ma biya kuɗin sadaki ba sai a ƙona ta. Suna kiransa sati misali. Majalisar Ingila sai wajen 1881 tukun suka zauna suka tabbatar da wai mace tana da ruhi. Rumawa da suke takama da yanci je shekaru karni na 16 sun ce mace kamar fulawa ce, a tsinke ta a sansana, in ta bushe a jifa da ita. Wasu kuma suka ce mace kamar kujera ce, ba a buƙata sai lokacin zama. Musulunci kuma ce me? Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirat. Mutum nawa ya ambata? 10. Innal muslimina wal mu'minina wal qanitina wal menene was sadiqina was sabirina wal khashi'ina wal mutasaddiqina, sai me? Was sa'imina والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات تلك عشرة كاملة. Gaya min addini da ya ba mace honorific title irin musulunci. To amma ido kan kasa ganin haske saboda amodari, baki kan kasa gane ruwa saboda bubu. Kusan bubu ciwon baki kenan, shine bubu. Sai mutum ya sa ruwa ya ce ko ruwan tafashiya ne, ruwa ne mai garɗi, ruwan faro ne, kai ne baka gane saboda bakin ba lafiya. Wannan duhu ne, a'a haske ne, idanunka ne ba kyau. To kafirai saboda ba san kyawun musulunci ba suke zagin musulunci, amma ba wanda ya ɗaga mace irin musu. Shi yasa Maryam Jamila, Mrs Maryam, Bayahudiya ce asalinta, yar birnin New York, ta ce ita tunda haka musulunci ya mutunta mace, tana son ta zauna a ƙarƙashin inuwar musulunci ko na minti ɗaya, in ya so ta mutu. Bayahudiya ce waɗanda suke riƙe da birnin New York, wadda wani ke kira sunanta Jew York. Haka tabar nan ta dawo Pakistan, ta aure ina jin Almaududi, a ƙasar musulmi ta rasu. Ta ɗanɗani zaƙin musulunci. So ke musulma, karki tsaya kina wani shirme wai kin yi boko, shirme, jahilci. Sai ki riƙe musulunci, shine rufin asirinki. Haka kai ma kar ka ce ka yi boko, bokon me in ba ka da ilimin addini ya zama shirme. So ka tsaya ka san Allah, Da wani karatun boko kawai tikitin neman abinci ne kawai. Muna kiransa meal ticket, tikitin koko da kosai. Ga hakikanin dahir nan ka zo ka riƙe. Kun gane ko? Saboda haka addinin Musulunci shi ya daga status na ya mace. Shi yasa Bature hasada yake miki, don me zaki zauna a kashe miki komai, sabulu a kawo komai, ke ma ki fita ke gwagwarmaya. Kyashi yake ji. Amma biki gode ni'imar Allah ba, cewa sai an yi gogayya da ke. Ya kamata a san da wannan. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Ala Allah ta'ala yake cewa tir da irin abin da suke aikatawa, kawai abin da suke hukuntawa yayi muni. Shine Allah ke cewa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ɗayan su an haifa masa ya mace, sai da ya bari ta fara wayo tukun. Kun san abin da yi? Sai je kamar wato kamar kusa da makewayinsa, sai tona rami, ce ke wance zo. Ta ce labbaika ya abi. Ta zo da sauri. Ya ce inzili fil hufra wastakhriji li khatam, je ki ciro min zoben nan. Ubanta ne. Ta shiga cikin ramin, tana shiga sai fara jan ƙasa. Allah ka yi binne ta. Tana ya abu, ya ce uskuti ya malla shai anti alai khizyun wa hun. Shiru, kin ja min bakin ciki, shine ala hunin kenan. Shine Allah ke cewa wa idhal mau'udatu menene? Wadda aka kashe ta da rai, Allah zai tambaye ta bi ayi dhanbin, me kike aka kashe ki haka? Ranar tana zuwa. To wai ƴaƴa matan nan da kuka rena shine kuka ba Allah ko? Maza kuka ce naku ne. Allahu akbar. Saboda haka ala sa'a ma yahkumun, tir da irin wannan hukunci da suke. Lillazina la yu'minun.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. آية من لمبا 60 daidai, sura mai lamba 16. Allah ta'ala ya ce waɗannan da ba su yi imani da ranar lahira ba suke da mummunan misali, amma Allah shi ke da mafi ɗaukakan misali. Wa huwa al-azizu, Allah shine al-azizu, mabuwayi. Ma'anan al-azizu alladhi la yaghlibuhu shay'un, wanda ba abin da ke iya samun galaba a kashi, shine al-aziz. Kuma shine al-hakimu, haka ne? Kuma gwani. Domin suka ce abu biyu, in mutum ya zama aziz ba shi da hikima, to sai zamanto buwayarsa da ƙarfin mulkinsa ba basira ciki, saboda zai ci gaba da aiki da ƙarfin mulki ne babu hikima ciki, ba zai yi kyau ba, abu zai masa wahala. Haka in ya zamanto gwani ne mai hikima, yana da alkhairi, sai dai ba shi da ƙarfin mulki, amma in ya tara biyun Allah ya tara masa ga izza ga hikima. Tun akwai wanda ya cancanta ya tara wannan, Allah shi fi kowa cancanta. Shi yasa ke kiran kansa Al-Azizu Al-Hakim. Da haka in ka ce sunan mutum Abdul Aziz kai daidai, Abdul Hakim kai daidai. Al-Hakam fa sunan Allah ne Al-Hakam? Kana iya kiran mutum Abdul Hakam? Allah ya kira kanshi Al-Hakam. As-Sabur fa sunan Allah ne ko? Na'am. Ya oke shiru ka faɗa mana. Allah bai kira kanshi As-Sabur ba, sam ba inda ya kira kanshi As-Sabur. So asaba sunan Allah ba ne As-Sabur. Kawo inda ya faɗa, ba za ka samu. Al-Jalil, Al-Jalil ba sunan Allah ba ne Al-Jalil, bai kira kanshi ba. Mun sha faɗa Ar-Rashid ba sunan Allah ba ne. To ya ake ganewa ne? Ah, ga littattafai an rubuta ai. Ɗauki littafin malamin mu Al'allamatul Imam Ibn Uthaymin, Allah ji kamalan, Al-Qawaidul Muthla, ya feɗe maka biri har jela. Nan za ka samu ka'idar da ake gane eh ga sunan Allah ga wanda yake ba nashi ba. Ijtihadi kawai malamai suka yi, ma ba sunan shi ba ne. Hadithin Allahu Ar-Rahman, Tirmidhi ya rawaito hadithin zuwa ƙarshe, amma bai inganta ba. Okay, saboda haka yani, amma Allah na da sifa Sifa ba suna ba ne, amma suna mun sha faɗa menene sifa ce. Jamil, tayyib. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa, wato Allah shi ke da almathalul a'la, shine al-azizu zu izza, al-hakimu dhul hikma kenan. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة.
Na'am.
ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim ma taraka 'alayha min dabba, zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce da Allah zai kama mutane da zunubansu, da kai a kama ka, ya ce to da ba wata dabba da zai bata a bayan ƙasa. A babu. Kalli ayar da kyau. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim, walau da Allah zai cafki ya kama mutane da zaluncinsu, shine sabon da suka yi, inda haka zai yi, ma taraka alaiha min dabba. Wace madda ce dabba, ɗaliban tajwidi? Wace madda ce wannan dabba? Wace madda ce a tajwidi? In ka je musabaka in ba ka za ka faɗi. Misali, madda lazimul musaqqal alharfi ko alkalimi? Alkalimi. Gwargwadon alif na alif shida bai kai shida ba, alif uku, madda nawa? To zai karanta min in ƙirga alifai? Karanta mu ji. Dabba ɗin daidai wurin yayi. Dole sai ka mika. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim ma taraka 'alayha min dabba. Ko ba haka ba? Yawa, shi ita ce almaddul mushba, madda ƙosasshiya ke. Ko alƙalin tajwidi ne yana maka muraƙaba sai baka maki. Misali, so dole karatun Ƙur'ani mu koye shi da tajwidinsa. To Allah ce da Allah zai kama mutane da zunubansu, da ba wata dabba a bayan ƙasa ba, da kowa tashi daga aiki. Walakin sai dai yu'akhiruhum, Allah yana ba su jinkiri ne tofa, ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci sananne. Kalmar musamma, wanda aka sanya masa suna. Wani ajali ne? Ajalin nan guda biyu ne, ko dai mutuwa ko dai bayan mutuwa. To bayan mutuwa abu biyu ne, barzakhu da mahsharu. Barzakh kabari kenan, dan ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi mai yub'athun. A bayan su, wato bayan sun mutu, suna da barzakh. Ma'anan barzakh wurin jira. To kaga wannan ajal ne. Kowanne mu an rubuta masa ajali, dole kafin farfajiyar kiyama sai ya bi ta wannan ɗakin, wannan akwatin, dole ne. Kila ka ce a in ka ce dole, to ai mun ga wasu misali a jirgin ruwa ko sun mutu an turo su jeji, kifi ya haɗe su. Sai mu ce wannan cikin kifin shine barzakhunsu. Ko kuwa wani dabba ce ta cinye shi, shikenan har ya rikice ya lalace ya tafi a jiki. Amma babu wani element na jikinsa kututi da zai ɓace ma lissafin Allah. La ilaha illallah jalla jalaluhu. Saboda haka wato yana jinkirta musu ne ila ajallin musamma, zuwa wani lokaci sananne a wurinsa. Ajalin nan ko dai ka ce mutuwa ko barzahu ko tashin kiyama. Mutuwa dai babu wanda ya san lokacinta, amma tana da alamu kana ganinta. Wani ya tafi, Wani ya tafi, kai ma shekarunka 5 baya ba kai ne yanzu ba, ka canza. You pass through transformational changes. Ana transforming ɗinka har ka tashi daga aiki. Ko hula kanka ne, ita ma tana gama da canji har a ce shi kenan adadin kwanakin sun ƙare. Lomar da aka rubuta maka za ka ci sun ƙare. Ruwan da za ka sha sun ƙare, ɗigon. Adadin numfashinka da ke ya ƙare, magana ta ƙare. Babu kuma jinkiri, tafiya kawai. To shine ajalin musamman. To shi ya san lokacin. To haka Allah yana jinkirtawa mutane ne zuwa ajali sananne. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalinsu ya zo. Bahaushe in ya ce wane ya gamu da ajali, me yake nufi? Bahaushe in ya ce wane ya gamu da ajali, kai tsaye mutuwa yake nufi. Kuma zai iya cewa ai an sa mana ajalin aurenmu. Yana faɗa? Bahaushe kan ce ai an sa mana ajalin aurenmu? Ai tsoron mutuwa yake sa bai a faɗa. Ya fi so ya ce lokaci. In ka ce an sa ajali, sai ce ajali, Allah ya kiyaye. To amma ai ajali kaga sun ce akwai sadaki zuwa ajali, kuma ya halatta. Ya halatta ka auri mace ka ce sadakinki zuwa ajali kaza. Shine as-sadaqul mu'ajjal bil hamza. Akwai al mu'ajjal bil ain. Sadakin da ake bayarwa nan take shine mu'ajjal, amma mu'ajjal da alhamza shine wanda aka bashi lokaci. Wasu daga cikin fuqaha suna da wannan ra'ayi. Misali, in mutum ya auri mace, ce sadakin ta miliyan 1 ne, an ce wasu daga cikin Hanafiya suna haka. Ko a ce ma miliyan 20 ne, amma yanzu ka biya duka duka 20,000 kawai. To kaga cikin miliyan 20 ka biya duka duka 20,000, ai sauran da yawa. To wanda ka biya 20,000 ɗin nan shine mu'ajjal da ainun. Za ka biya balance na da duka sake ta. Ka kuskura ka sake ta, sai ka biya abin da ya rage. Su hikimar su don su rage yawan mutuwar aure. Hikimar ta yi? Za mu iya amfani da wannan hikimar wajen rage mutuwar aure a ƙasar mu? A ce daga yau to an kafa doka, duk wanda zai auri mace, mace muna da sadaki hawa biyu. Akwai mu'ajjal da ainun, wanda za a biya instantly, da kuma mu'ajjal zuwa lokaci. Sai ka ce nawa ne sadaki mu'ajjal? Eh, ka biya 10,000. Mu'ajjal fa miliyan 2. Miliyan 2 ka ɗebe 10,000, ai kusan ba abin da ka taɓa yi. To yana jiran ka, inda duk ka sake ta, doka sai ta tilasta maka sai ka biya. La'alla wannan zai iya magance matsalar sake mace-macen aure. To ina gani in har wannan yana da fa'ida, akwai rashin fa'ida kuma, saboda watakil sai ba su matan kuma dama su yi abin da bai kamata ba. Ce, ah, ka gana maka sake ni ma, sake ni. Ka sa abin da zai biyo baya ko? To la'alla wannan ƙoƙarin da suka yi ijtihadi ne kawai nasu, ba wani dalili na akan su ya ka misali sadaki da aka ce a bar gashi na ijtihadi, ba mun ce suna dalili ba. A taƙaice magana muke kan mai ajali. An gane ko? Allah na jinkirta musu ila ajalin musamma, fa idza jaa ajaluhum, in lokacin su ya zo, la yasaqu sa'atan, ba za a jinkirta musu sa'a ɗaya ba, wala yastaqdimun, ba kuma za su rigayi ajalinsu ba. Shikenan kawai. Yastakhirun, a ce a jinkirta musu ranar mutuwa yau ne, Allah ce to ku bari sai gobe. Allah ba ya haka. Eh, Allah ya sani zai mutu da ƙarfe 5 na yamma, a ce da Allah Ubangiji ai mana alfarma ƙarfe 6 sam. Shine la yastakhirun. Yace walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza Allah khabir ma ta'malu, baya jinkiri. Haka kuma ba zai yi a ce mutum ajalinsa baɗi ne a ce a ɗauka kafin lokacin ba. Amma wa ya san wannan? Allah shi ya sani. Araftum? So kenan duk wanda kaga ya mutu Ba a rubuta zai wuce lokacin ba. To ai shi yasa mai kashe wani wallahi taɓaɓɓe ne, ya tashi daga aiki. Inda kai haƙuri zai mutu, amma tun da ka zama dalili, wayo, ka shiga cikin garari wallahi. Da haka suka ce law sabara al-qatilu lamata al-maqtul, law sabara al-qatil lamata al-maqtul. Da mai kisa yayi haƙuri yau zai maka ga tsinuwar Allah, ba alkhairin da zaka samu. Abin da kake tsoro ya kasance don ya bar duniya, abin haɓaka kuma zai ci gaba da yi. An tara maka bakin ciki goma da goma, sannan ga lahira, ga tsinuwan mala'iku da duk mutane, ba ka yi ba natsuwa har kiyama ta zo, musamman in mumini. To me zafi? Kamar kowa zai tafi lokacin sanyi. Araftum? Saboda haka Allah ta'ala ke cewa in ajalinsu ya zo ba za a jinkirta musu sa'a ɗaya ba, ba kuma za su rigayi lokacinsu ba. Karanta aya ta gaba.
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. Su waɗannan kafirai suna sanya wa Allah, suna jingina wa Allah ma yakrahuna, abinda su suke ki. Me suke ki? ‘Ya'ya mata, amma sun danganta wa Allah. An gane ko? Kuma harsunan suna sifata ƙarya. Ai Allah ne ya umarce mu da haka, wallahu amarna biha. Shine harshen su na sifata ƙarya, suna cewa anna lahumul husna, ai suke da abu mai kyau, duniya tasu ce, lahira ma tasu ce. La jarama, ai tabbas ko shakka babu, kamar ka ce ba tantama. La jarama anna lahumun nar, wuta tasu ce, wa annahum mufratun, kuma su masu ainihin wato faifayewa cikin azaba ne. Dan mufrat wanda ya sakaci, ya bar damar da ya samu. An gane ko? Kaddara a ce ɗalibi ne a jami'a, ga malami ya bashi library ɗinsa, zo ka zauna a gidana, motar zirga-zirga zuwa gun karatu baka da matsala, ga ma kuɗin recharge card. Eh, banza da damar a lokacin. To shine mafrat kenan. Shi kash, ka bar dama. To haka yan wuta, an aiko annabi, an aiko manzo, ba a yi kamfar bayanin karatu ba, kullum kana ji, duk da ka je wuta. To ballantana musulmi kuma, ka sauka daga hanya ka je ka kama wani daban, wani shehi zai kai ka aljanna bayan ƙarya ne, ya mutu ka je kabari kana bin sa kana shirme, har ka ce wannan mutum wai Allah ne, shi ma daidai yake da Allah. La ilaha illallah. Me ya samu al'umma ne? Allah ka tsare mu. To wannan sun fi kowa halaka da lalacewa. Ko kyalkyale ya ja ka kyale-kyale ka faɗa sabo, kai ne taba, come on, shaye-shayen banza, bin mata, bata lokaci a intanet, kallace-kallace marasa amfani, yaudara, cin amana, gulma, rena iyaye. Ba wanda ya isa ya baka amanar kuɗi sai ka ci, amanar mutunci sai ka keta. To wai kai mai amfanin ka a rayuwar nan ne? To wannan sai mutum ya zama to mufrat, wato mai mugun sakacin da haka ya tuntsura shi zuwa ga halaka. Allah kar ka samu zama haka. Aya ta gaba.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Tallahi, rantsuwa da Allah. Hajifa, tallahi, harufin rantsuwa nawa ne ya jama'a? Na'am, huruful qasam kam? Wanne da wanne da wanne? Waw, wallahi, ta'un, tallahi, sai wanne? Billahi. Sai mun ce wallahi rantsuwa ne, tallahi rantsuwa ne, billahi. Yawanci wanne ba shi ke yi? Wallahi, tallahi. Wani makan ce billahi yakan kara guda uku. To kaga da kowanne kai rantsuwa fa ta yi, Amma har in zaka ce wallahi talla, wai kana son a yadda da kai abin ba wasa nake ba. To shine cikin hadisan huɗu ba ɗazu ayi Allah ta'ala na cewa wanda ya ba da suna na ya yaudara, zan yi rigima da shi. Ce wallahi tallahi wayannan dukkanu babu irinta. Oh, karantse ana ce da kai wallahi, ce wallahi na yadda, ashe kuma ƙarya ne. To ka gani shine Allah ta'ala yake cewa thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyamah. Ka ji fa, aji aji na mutane guda uku zan yi rigima da su in kiyama ta tsaya. Sai ce rajulun a'ta bi thumma ghadara, mutumin da a'ta bi ya ba da sunana ya yaudara. To gaskiya ana samun wannan sau tari tsakanin 'yan kasuwa. Allah kiyaye. An gane ko? Saboda haka sai Allah ta'ala ya ce tallahi, rantsuwa da Allah, laqad arsalna ila umamin min qablika, ko lalle mun aiko da manzanni zuwa ga al'umomi min qablika, tun gabaninka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma fazayyana lahum shaytanu a'malahum, sai shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, ya ƙawata musu shirka, ya ƙawata musu kaucewa ga barin hanya. Fahuwa waliyuhum, haka shine mai jibintar lamarinsu. Ya ƙawata ma wasu bokanci, ya ƙawata ma wasu wato girka da bori, ya ƙawata ma wasu riko da wani waliyi wanda shine komai nashi misali. To shedan shine majibintin lamarinsu. Al-yawma, a wannan rana, a ran lahira ba su da waliyi. Walahum azabun alim, suna da azaba wadda take mai raɗaɗi. Kalmar shaitan sunansa ne ko kuri kirari ne? Shaitan sunansa ne ko kirarinsa ne? Na'am, suka ce kirari ne. Asalin sunan shi me? Iblis. Illa Iblis kana min aljin. Shi yasa ana samun shedan cikin mutane, dan ya ce min aljinnati wan nas. Dan haka yake ce kaga shaidanun mutane Iblis bai fi su kangara ba. So kar ka yadda ka zama shaidan. Duk wanda zai kawar da mutane daga aikin alkhairi to shaidan ne. Duk wanda zai hana aikin kirki shaidan ne. Ko duk wanda zai sace wa mutane allura shaidan ne. Kamar shaidanun da zaga, to misali mu muna ba da sadaka a masallaci, me ake da su? Kuma in ka bincike su ko kobo ba sa bayarwa. So shaidanu ne, baƙaƙen shaidanu ne, ba su alkhairin, suna hana alkhairi. Yan mazagoga munafukai kenan. Kwabon shi bai shiga asusun masallaci ba, amma sai sharrin tsiya. To almajiran Iblis kenan, Allah ya kiyashe mu. Suna da ƙoƙari su ainihin sace gwiwan aikata. Shine Allah ke ce wahum yanhauna an wayan auna an wa in yuhlikuna illa anfusahum wama yash'urun. Su sun hana alkhairi, sun yi nesa da alkhairi, ba kowa suke halakawa ba sai kansu. Kaji Qur'ani kenan. To shi ɗanin mutane kenan. Ko su ga yarinya mai kamun kai, yau me za ka yi da ta ka aure ta? Ha, ina ruwanka? Ka faɗi alkhairi ko me? Shine zaman kala. In ba ka ba wannan sai kai ka wuta wannan harshen naka. Saboda haka ka gani Allah ta'ala ke shedan sai ya ƙawata musu mummunan aiki, shine waliyinsu. An gane ko? Suna da kuma azaba wadda take mai raɗaɗi. Wama anzalna alaikal kitaba.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Ɗaliban tajwidi, liqaumin yu'minun za mu ce ko liqaumin yu'min ko liqaumin yu'minun? Wanne ne cikin uku? Daga kaka sai damina ko bazara ne tukun? Yawwa, sai rani, sannan kuma sai me? Wani lokaci ne ƙasa kake ji ke fara wani irin ƙanshi ɗin nan? Lokacin saukan ruwa ko? To kamar ƙasa ta rayu ne. Gonar da watanni kamar 3 zaka je ka ganta malam koriya shar, ciyawa ba ka ganin komai. Yanzu ka je ta zama fayo yanzu saboda an yi girbi. To ka ƙasa ta rayu, Allah kuma ya kashe ta. Allahu akbar. To shine Allah ta'ala ke ba mu misali, shine ya saukar da ruwa daga sama, ya rayar da ƙasa da wannan ruwan bayan ta mace. Inna fi zalika, cikin wancananka, la'ayatan, akwai fa'aya ƙarara, liqaumin yasma'un, ga mutane da ke ji, amma ji irin na karɓa. Aya ta gaba.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Ci gaba.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Wa inna lakum fil an'ami la'ibratan. Allah ya ce dangane da al'an'am, dabbobi na jin daɗi, ai kuna da abin lura ai. A gani, dabba ta jin daɗi ana kiranta al'an'am, kamar raƙumi da raƙuma. Aji ne huɗu kuma dukkaninsu biyu ne: ajin raƙumi, ajin shanu, ajin tumaki, ajin awaki. Waɗannan su ake ce da su al'an'am. An gane ko? Kuma kowane category akwai jinsi biyu. Idan ka ɗauki jinsin raƙumi, akwai taguwa, ko in ce taguwa kai, da kuma matarsa. Idan ka zo ɓangaren saniya fa, akwai sa da sanuwa ko saniya. Sannan idan ka zo ɓangaren wato tumaki fa, akwai rago da tinkiya. Idan ka zo ɓangaren awaki, akwai bunsuru. To kaga jinsi huɗu, amma aji aji nawa kuma? Takwas. To Allah ta'ala na cewa dangane da dabbobi na ni'ima, waɗanne ne cikin suke ba da nono? Dukkansu ne, dukkansu. Yanzu kaga ai raƙumi akwai nonon shi, kuma daga cikin nonon raƙumi ana cikui ko cuku, cheese. An gane ko? Kaga nono ne. To Allah na ga ta ina wa nonon ke fitowa. Cikin kuwa ya karanta biology, ta ina nono ke fitowa? Ƙur'ani ya gaya mana. Waye sani biologically? Waye san a ina ne a biologicalance, a ina ne nono ke fitowa misali? To nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai dangane da al'an'am, dabbobin jin daɗi, la'ibratan, kuna da fa abin karatu, abin lura. Nusqikum, muke shayar da ku, mimma fi butunihi, daga abin da ke cikin dabba, min baini farthin wa damin, tsakanin inda torosunsu ke fitowa da kuma ainihin jini. Labanan, mu fito muku, mu muku da wato nono, khalisan, tantagariya. Allahu akbar. Sa'igan, mai cikar saƙa. Shi yasa idan kana shan nonon saniya ko nonon tinkiya wanda ake kira fresh milk, ka same shi kullum da safe ka sha, musamman wanda aka ɗan ɗimama shi ɗin nan misali, yana da matuƙar amfani. Likitoci sun yi magana a kansa, muhimmi ne ƙwarai da gaske, domin Allah ya ce nono ne tatacce, sa'igan, mai cikar saƙa, duk kayan ni'ima na ciki. Ba a sa masa abin da suke kira preservative ba. Daga mai duka ne zallan. Ka dinga samu ka sha, yana haɓaka lafiya. Allah ka ba mu ikon haka. An gane ko? Lisharibi na daɗi ne, amfani ne ga masu sha. Baya ga nan, wa min thamaratin, shi yasa ake kiran suran me? Suratul Nahli, suratul Ni'am, suratul Lati me? Kuntuna sunanta guda huɗu. Tana dinga tana ambato wato ni'imomi da Allah ta'ala ya mana. Wa min thamaratin nakhil, daga kuma 'ya'yan icce na dabino. Dabino 'ya'yan da yi, an gane? To Allah ya ce wannan ni'ima ce daga gare ni. Wal a'nabi, da kuma wato dangogi na inabi. Muna da inabi a garin nan? Na'am, akwai inda ake noman inabi a Kano? Inabi shigowa ake da shi ko ku a nan muke nomansa? To dabino fa, ina ne muke da dabino sosai a Kano?
Sai dai Jigawa. In ka ce Shawarin ko? Kuna nufin a Kano ba mu da dabino? Yawwa. To me bambancin dabinonmu da irin dabinon Madina? A Kano muna da ajuwa? Tawo. Dabinon ajuwa wanda aka ce ana son ka ringa cinsa kullum ƙwaya nawa? Maganin sammu ne, yana karya shi bisa bayanin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko kasuwan dabino ka je a Madina, ajuwa ta fi tsada. To amma za ka ga dabinon nan malam aji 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 iri. Ko kasuwar dabino ka je a Madina za ka ƙirga wato nau'uka fiye da guda 10. Ga sunan suna saidawa. Waye su? Allah ce ni na yi su don jin daɗi gare ku. Har ta kai a da a tale-tale daga cikin mafi wato in ce mafi muhimmancin kayan tsaraban Alhaji dabino. Da me kuma? Da me? Ai har yanzu ma ai. Har yanzu. To sannan kuma Allah ce da inabi. Akwai inabi ja, akwai fari. Na tsammani akwai mai ƙwallo, akwai mara ƙwallo. Shi yasa ce wal a'nabi. Da inabobi ko? Da turanci shine me? Shine grape? Na'am. To Allah ta'ala ya ce shi yayi su aji iri iri. Tattakhiduna minhu sakaran wa rizqa. Kai daga cikin ma ruwan dabino akwai wanda kuke mai da shi abin sha wanda ke sa maye. Ba wai don ya halatta ba. Arziki ne amma kun canza shi zuwa ga wani abu daban. Akwai kuma abin da kira annabiz. Menene annabiz? Shine suke kira bammi. Ruwan bammi. Bammi, bammi. Hausa ce. Sai ka iske wannan wasu na Allah da shi. Tare da cewa bai halatta ba. To idan Allah ta'ala ya hore maka ɗan icce har ka sarrafa shi zai kai ga haifar da sakar, hankali ya tafi, to ya zama haram. Saboda duk abin da ya gusar da hankali baya halatta. Ba dan a sha a yi tambele Allah ya bayar. Ma'ana in waɗannan kayayyakin sukan haifar da a sarrafa su har su zama kayan sha da ke iya kautar da hankali, to an ɗauki abu daga asalin ni'ima zuwa ga abin da bai kamata ba. Wa rizqan kuma ya muku dan ya zama arziki gare ku a matsayin arziki mai kyau. Za ka iya sayar da bino, ka sayar da inabi, har da ma wasu abin da ba ambata ba. Inna fi dhalika la'aya, lallai cikin haka akwai aya liqaumin yaqilun, ga mutane masu hankali. Wa auha rabbuka.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Thumma kuli.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Na'am.
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Allah ya ce Ubangijinka ya yi wahayi zuwa ga ƙudan zuma, shine annahal a nan. Ku lura, annahal da ɗigo shi dabinon kenan, amma annahal da haƙi ƙasassa wannan halitta mai suna ƙudan zuma, onibe nahal. Kuma kun ga daga wannan ne sunan suran ma ya fito, ko ba ka ba? Suratul Nahal. To nan Allah ta'ala ce ya yi ma ƙudan zuma wahayi. Hajifa wannan ƙwaron Allah ya masa wahayi. To kai ka sani kuma wahayi aina annabawa ne. Eh, amma kuma ya ce wa auha rabbuka ila nahal, ubangijin kai wahayi zuwa ga ƙudan zuma. To wani irin wahayi ne? Suka ce a wahayi ne na inspiration, ya kinsa mata ga yanda zaki. An fahimta ko? Allah ya kinsa ma halittarsa kaza. Yanzu misali idan ka kalli a misali kamar gizo-gizo, ba yana da gida ba? Gida biyu ke gare shi suka ce. Akwai inda yake zuwa da iyalinsa, akwai kuma inda yake zuwa farauta. Kuma Allah ya ɗora masa wani ruwa a ciki, in ya kama dabba mai taurin kai sai ya amayar da ruwan akan dabba ɗin, kuma ruwan mai dafi ne sai kashe halittar.
Shikenan ya samu prey, kayan ci. Waye kin samu ta wannan? Yanzu idan kana kallon fim ɗin wildlife, sai ka tausaya ma dabbobi irin cin mutuncin da zaki ke musu, da irin su damisa, irin su cheetah, da irin su leopard, da irin su tiger. Kawai sai ka ga ya kai hari ga na ƙarshen, sai ga hasufa yake cap, sai kama makogoro ya gamsa, ya rufe ido, mugu, sai ya tabbata ta mutu. Wallahi ka ga ɓauna malam rincime mai, amma ya faɗi. Kai, hatta ma giwa. Hikima ce ta Ubangiji. Allah ce hadha khalqullah, halittan Allah kenan. Ku nuna me ku kuka halitta, ba ku da shi. To duk wannan ɓangaren menene kin samu su ne ga yadda za ka yi. Amma nan Allah yana magana akan ƙudan zuma. Ya yi wahayi zuwa gare ta, ya kinsa mata ilimi ga yadda za ta yi. Ya ce mata mai anittakhidhi minal jibali buyuta, akan duwatsu ki je ki gidajenki. Ashe idan ka ga ƙudan zuma ta gida a dutse, ba ta yi ne? La ilaha illallah. Allah ya ce ne na mata wahayi ta yi haka. To simintin fa, bulo fa na gini, a ina aka samu? Allahn da ya ce wahayi ya bata simintin da bulo da komai da inci 9, har ma in ba inci da ya bata. Jalla jalaluhu. Allahu akbar. Wa min shajari, haka ma ki gida a cikin ainihin ashajar, bishiya, ba ta yi ne? Kai, wa min ma ya arishun, daga ma duk gidaje da suke koda manya-manya ne, sai ga tsaka gidanka akwai gidan zuma a bene, ko ba a samu? Illa iyaka ka iske mutane sai a zo a sa mata wuta saboda a kore ta. Shi suka ce ba a shan zuma sai da me? Sai da wuta. Wannan halitta ƙwaya ɗaya. Thumma kuli, Allah ya ce sannan ce da ki je ki ci min kulli thamarat, daga dukkanin wato bishiyoyi ki je ki ci, duk 'ya'yan ice ki je ki ci. Ƙudan zuma na ci daga me? Inda za a gaya maka ka faɗi adadin wato abin da take ci na fulawa da bishiyoyi, za ka sha mamaki. Da haka za ka iske wani zuman, sai ka iske, sai ka gan shi wato da kala iri-iri. Suka ce gwargwadon abin da ta cike baka gwargwadon ainihin kala da launi, domin Allah ne ce ta thumma kuli, sannan ki ci, min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula. Ki shiga hanyoyin ubangijinki a hore. Duk inda aka ce ki je, ki je kawai, Allah ba ki permission. Zulula, an gane ko? Ya kharju min butuniha sharabun, daga cikin kudan zuma wani irin abin sha yana fitowa, mukhtalifun alwanuhu, shi abin sha din mai launuka daban-daban. Me kawo launuka? Na faɗa, gwargwadon abin da ta ci na fulawoyi yake taimaka ma coloring din ainihin wato ruwan zuma. Araftum? Fi shifa'un linnas. Kajifa, cikin wannan abin da ke fitowa daga cikinta akwai waraka ga mutane. Kenan ruwan zuma menene? Ya tabbata likitoci na amfani da ruwan zuma wajen warkar da gyambo? Suna yi? Wani ya gaya min cewa ana amfani da zuma. Akwai wanda ya ce da ni in idan suna kaikayi, shi sai lokaci zuma sai sa ido, sai tafiyar da abin nan. Wannan mun yi imani domin Allah ya ce akwai waraka ga mutane. Kuma kaga sai faɗa cikin na kira shifa'un linnas. Har ina karanta magana ta Ibn al-Qayyim ko a cikin at-Tibb, cewa mace mai ciki, musamman yaron ciki, kullum ta samu cokali 3 na zuma kullum ta sha, musamman cikin in yana yaro, da yardan Allah za ta haifi ɗa salin alin. Araftum? Tare da cewa Allahu ala kulli shay'in qadir. To suna cewa wanda ke fama da ciwon siga, Allah kare mu gaba ɗaya, kare sha zuma. Ina likitoci cikin ko haka magana take ko ba ka take? Akwai wanda ke da wani abu medically, suka ce ai saboda zuma ne, ai zaki ne. To muku Allah ya ce a akwai waraka ga mutane. Shin hadda mai ciwon siga? Misali fa nake bayarwa kawai. Wasu suka ce ƙwarai ai zaki ne, tunda akwai sugar is sugary, kare ɗauka sha, ya bar shi kawai. Hikimar shigo da wannan magana, eh, mun yi imani zuma gaba ɗayansa waraka ne, To amma zuman da mutane ke saya yau, tsakani da Allah, wasu daga ciki zuman ne ko suga ne? Ko zuma suga ne kawai? Zuma suga ake wa mutane. Sai ka je ka saya, sai ka ga wallahi malam zuma a kwance a ƙasa. To ku ji tsoron Allah. Masu yin wannan dan ku kuɗi, kuɗin ba zai albarka ba, kuma kun yi cuta. Kuma duk wanda ya gane haka, tsaki kawai in yayi an rubuta a kan ranar dama kuma na zuwa. Yi ƙoƙari ka nemi dukiya ta hala, ko da baka ci riba ba, riba kana cikin kai gaskiyar da ka riƙe ɗin nan. Allah ka taimake mu. Saboda Allah ta'ala yake cewa, na san lokacin riga ko, wato fihi shifa'un linnas, na'am, akwai waraka ga mutane cikin ainihin zuma. Inna fi dhalika la'aya, cikin haka akwai aya, liqawmi yatafakkarun, ga mutane masu tunawa. Allah ka samu tuna, Allah ka samu dace, Allah ka karɓa mana, ka gafarta kurakuranmu, ka azurta mu da karatun Qur'ani da fahimtarsa da aiki da shi a hanyar da Allah ta'ala ke so. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mun kwana aya ta 69, za mu tashi aya ta 70 insha Allah ta'ala a halka ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Addu'a tana canza kaddara. Misali, idan Ubangiji ya kaddara mutum zai yi accident ne ya rasu, addu'a wai tana canza wannan kaddara ɗin in ya komai ya tuntuɓe a madadin waccan kaddara da Allah ya kaddara masa.
Wanda sani malaman wasu Allah shi ne babu abin da zai canza kaddara.
Ya ce a'a Abubakar.
Nuna suka ce idan an rubuta wani abu zai faru wanda ka ɗauka girmansa kamar ƙatoton dutse ne, albarkacin addu'a sa shi kaifin shi abun ya zama kamar ƙwayan dawa. To shine ma'anan ƙaddara an abin nan ɗinta misali, amma abin da aka wanda zai faru. An gane, ya tabbata a hadisi, duk wanda yake so a tsawaita rayuwarsa, a sanya albarka a rayuwarsa, a masa jinkiri a ajalinsa. Haka hadisin ya ce, man sarrahu an yunsa'a lahu fi atharihi wa yusallu fi rizqi falyasil rahimahu. Duk wanda ke son arzikinsa a yalwata masa, ajalinsa a yi masa jinkiri, ya sa da zumuntarsa. To amma kai ka san ajali in ya zo, ɗazu maka karanta, babu jinkiri. Sai suka ce abin da ake nufi, sai a sanya ma ajalinka albarka a ciki ƙwarai da gaske. Ka yi rayuwa ba mai tsayi ba, amma sai ka iske Allah ya rufe ta da albarkatu da yawa wajen aikin alkhairi. To shine ma'anan jinkirin, ta yadda wani sai shekara 100 bai yi abin kirki ba, kai kuma kila baka daɗe a rayuwa ba kuma ka iske albarka. Wani kuma Allah ba shi tsawon rai ya tara masa kuma albarka. Allah ka ba mu. To shine ma'ana wannan magana, amma ba abin da ke canza kaddara. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da aka hukunta zai faru zai faru. Yanzu Bahaushe yana cewa matar mutum me yake nufi? Zai faru ne. Sai dai kawai ka roƙi Allah, Allah ka sanya albarka cikin kaddara da ka hukunta min, kuma ina neman tsarinka da mummunan kaddara. Kuma bai hana ka ce ya Allah in ka kaddara min kaza ka canza min ba, wannan babu laifi, kai naka. Amma kuma Allah yana ya yi reserving din dama ya abin da yake so. Har an ce Sayyidina Umar na ce ya Allah in ka rubuta dan wuta nake, Allah ka canza. Sayyidina Umar ka ji manya kenan. Da fatan gane, wallahu a'lam.
Mai tambaya ya ce malam yana neman ƙarin bayani ko kuma a faɗa mana sunan Hisnul Muslim ingantacce.
Hisnul Muslim ingantacce?
Wai sunansa kenan ko akwai wani sunan?
A ni ban san shi wanda ya rubuta wannan littafi na Sa'id bin Misfir al-Qahtani, ai sunan da ya bashi kenan, Hisnul Muslim.
Me mana Hisnu al-Muslim? Kamar ka ce katangar mumini, katangar musulmi daga masifa. Saboda idan ka karanta littafin, ai ya ƙunshi addu'o'i da ke ba da kariya ga mutum. Misali, kullum ka karanta qul huwa bi rabbil falaq da bi rabbin nas uku uku, Annabi ya ce sun ishe ka komai. Kenan ashe ka samu immunization, ka samu kariya ai. In za ka sa tufa kai addu'a, in za ka hau abin hawa kai addu'a, in za ka fita gida kai addu'a, in za ka yi tafiya kai addu'a. A taƙaice duk abu da za ka yi an baka kariya. Shine mana hisnu, katangar musulmi. To ni ban san wani suna ba da shi mawallafin ya sa ma littafin in ba wannan ba. Ban san ko me kake nufi fiye da wannan magana ba. Sunan littafin kenan, kuma littafin ya yaɗu, kuma Allah ya rubuta masa karɓa, kuma gwargwadon hali mawallafin ya yi ƙoƙari ya tabbatar da ingancin abin da ke ci. Domin matsalar ita ce kana iya rubuta littafi amma hadisan ya ingancin su, ya kyawun su. Shi yasa a karatunmu na sira da muke ran Alhamis jiya muka ɗauko tsarin haddace hadisai, har mun haddace hadisai uku, kuma niyyar mu sai mun samu hadisai fiye da 30 a haddace, babu ɗaya kuma wanda bai inganta ba da za mu kawo. Duk mun fara da muttafaqun alai, muttafaq, har mu samu kamar 20 duk muttafaqun alai. Ka samu wannan ka haddace, ai ba ƙaramin ba ne. Duran Alhamis in kana son alkhairin ka zo Alhamis wannan darasi, ka samu littafin sira, sannan ka tashi da guzurin hadisi. Manufar mu shine ilimi ya cikin al'umma. Araftum? Kuma in hadisin bai inganta ba ka gaya mutane bai inganta ba. Misali, da zuna karanto hadisin da ke cewa mai in kun tuna, ku ba ɗan kwadago lada kafin gumin sai bushe. A'atul ajira ajrahu qabla an yajiffa araqu. Hadithin bai inganta ba, hadithin Ibnu Majah ne na faɗa, amma ko da dai bai inganta ba, amma yana da ƙarfi dan yana da wasu supporting ways da suka goyi bayan shi. To bisa la'akari da hanyoyin ne suka ce bi shawahidihi sahih, amma bi mufradihi da'if. To wannan haƙƙi ne akan malamai ka koro mutane abin da ya inganta. In hadisin na da targaɗe ka faɗi targaɗen, khalas. Saboda sunan littafin kenan Hisnul Muslim. Ina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya tambaya ya ce, Malam, ina dan Allah ina neman ƙarin bayani dangane da wannan ta'arifin al-mustaw fi shurutihi wa arkanihi wa tarattabat alaihi atharuhu wa bari'at bihi dhimma.
Ban mai me kake karanta ba. البداية في أصول الفقه المصطفي لشروطه وأركانه وترتب عليه آثاره وبرزه. Me kake so ka ce? Ai kai tambaya ne akan abin da ya shafi menene bayani akan wannan ta'arifin. Ai shine ai ko? Ai daga littafi ka ɗauko wanda ke magana akan usulul fiqh, sai ka ce ka gani ya faɗa a littafin kuma kana son maka bayani. Abin da ke cikin littafin shine al-mustawfi li shurutihi wa arkanihi wa tabarra'at alaihi atharuhu. Ba haka yake ba, wa tarattabat ne. Kai kuskuren rubutun, kai ka ce ainihin ok, wa tarattabat haka ne, alaihi atharuhu wa bari'at bihi dhimma. Wannan malamai idan suka ce abu kaza sahihi ne, sahihi shi ke da nasabu. Suka ce abin da ake ce da shi sahihi shine almustawfi li shurutihi, wanda ya cika condition. Wai na sai gaya maka me ake nufi da abu ingantacce, sai ce shine almustawfi li shuruti, wanda ya cika sharuɗa. Misali aure, an samu sadaki, an samu shaidu, an samu siga, an samu sadaki. Kaga almustawfi li shuruti kenan. Ashe auren ya kama hanyar zama sahihi kenan. Shine abin da yake bayyana maka ana. Na biyu kuma wa arkanihi, da rukunnansa. Sharuɗan aure nawa ne? Hudu ne: siga, shaidu, sadaki, sai me? Na waliyi. To rukunai fa?
Kun ɗauka rukuni sharaɗi ne? La, a fiƙi rukuni daban. Rukuni ya fi sharaɗi ƙarfi ƙwarai kuwa. Misali, zuba mota mai sharaɗin tafiya ne ko rukunin tafiya ne? Na'am? Sharaɗi ne, ba rukuni ba ne. Rukuni ka mallaki motar to. Yau ba mota kana maganan mai? Saboda ka samun mace da shi miji, wannan su ne rukunan, su ne foundation. Sannan sadaki su zo. So yana so ya gaya maka ne, in dai kana karanta usulul fiqh kuma ka zo inda aka ce sahih, wannan terminology na shari'a. To in baka san sahihi ba, shine ne yake gaya maka. Sahihi gu malaman shari'a shine almustawfi li shurutihi, abin da ya cika sharuɗansa, wa arkanihi, da rukunnansa, wa tarattabat alaihi atharuhu, sannan kuma alamomin cikar sharuɗan suka tabbata. Kamar yaya? Tunda ka kawo sadaki, ga shaidu, to za a ga alamar cikar wannan abin, shine mata ta zama taka, shine atharuhu tarattabat kenan. Kun gane kuwa? Asarin abin naka. Da Allah, nawa kake sai da wannan wayar? Eh, wannan wayar in kana so kawo 10,000. Sannan kai da za ka sayar kana da hankalinka, ina da hankalina. To sharuɗan kenan. Sannan ga commodity, sannan ga mai saya. Idan ka bashi kuɗi, me zai baka? Me zai baka? To tarattabat atharuhu kenan. Wato aikin naku ashe wani abu ya biyo baya, har an sami change of ownership. Ni na bar kuɗi na, kai kuma ka bar kayanka. Shine tarattabat atharuhu kenan. Alamomin abin da kuka yi na transaction gashi har ya tabbata. Ina fata mai tambaya na ganewa ko? Kuma wa bari'at bihi dhimma, kuma shari'a ba za ta nemi ka abin nan ba. Yana magana misali kan sallah ne. Sharuɗan sallah tsarki misali da kaza, fuskantar alƙibla misali da kaza. To kaga sharuɗan kenan. Ina rukunninsa? Niyya da kaza kaza. To idan wannan aka samu sharuɗa, aka samu kaza, to athar sun tabbata. Sannan da kayi sallah ɗin, kai ka san ka sauke wannan sallah, shine bari'at azzimma kenan. Ba a nema sai ka sake. In kana karanta usulul fiqh haka zaka samu nan bayanai, malamai na bayani akai daki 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 dan a gane. Wannan kusan tambaya ce ta karatu da za a zauna a keke da keke, da fata dai ka fahimci abin da ake nufi. Sai tambaya ta ƙarshe ko? Ta bismillah.
Malam, muna neman taimakon addu'a da kuma shawara. Za mu shiga NYSC camp insha Allah ranar 21 ga watan 11 2017.
Nawa kuma ga kalandar musulunci? A gaba ka saba. Majalisar da muke jaddada kalandar musulunci, ka kawo mana kalanda ba kuma sannan ka ce maka addu'a, wallahi za mu yi, Allah baka sa'a. Wannan tabbatar muku ina jaddada wannan ne saboda nuna mana muhimmancin kalandar musulunci. Ya kai dan uwa da zaka je NYSC a kwanakin da ka ambata, muna fata Allah ya sa ka sami service mai kyau. Kuma muna wannan addu'a ga dukkanin samarinmu da za su je wannan hidima. Shi me ake ce da shi? Bautar ƙasa ko? Bautar kuskure ne, kuskure. Karka ce bautar ƙasa. 'Yan jaridu ne gaskiya wanda ba su karanta addini muke cewa bautar ƙasa. Bauta is a sensitive term, kalma ce mai tsadan gaske. Bauta exclusively ta Allah ce. Karka kira ta ka ce ai sai ka bauta ma iyaye. La, ba bauta ma iyaye, sai dai ina bauta ma Allah da bin iyaye, haka ake cewa. Ai albarkar aure ki bauta wa miji. A'a, ki bi Allah, ki bauta ma Allah wajen bin miji, shi ma kan abin da Allah ya yarda da shi. Na so ku kiyaye kalmar bauta da kyau. Saboda haka ba a cewa bautar ƙasa, sai dai hidimar ƙasa. A gane, Alfazazi a Ishiriniya yana faɗa, mu komai ka faɗa in mai kyau sai mu ɗauka, in kai shirin sun maka kayanka. Ya ce wa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Ai cikin kowace kalma akwai da ba a karɓa, akwai da ta halatta. Saboda haka sai ka ce mai hidimar ƙasa ba bautar ƙasa ba. Saboda haka za ka je NYSC, muna fata Allah ta'ala ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya. Kuma na yi muku nasiha, ku yi ƙoƙari ku shiga ƙungiyar MCAN, Muslim Corpers Association, dan za ku iya samun dama Ku ba zama ku yada addini. A wasu lokutan baya a Rivers State, lokacin ina kudu can Rivers, jihar Rivers, Port Harcourt, za ka iske ɗalibanmu sai mu tura su yankunan Ogoniland, irin su Korokoro, Lumene, Kedere, Bedere, Taba, Bote da sauransu misali, da yankunan ainihin Ibo, yankin Itsekiri, idan ka je kuma Delta State. Mukan ce kar ku zo ku ce za ku yi service a arewa. Muna bukatan ku shiga lallokin nan ku ga yadda musulunci ke buƙatar taimako da agaji. Kaga sai ka tarto. Amma yanzu me ke faruwa ne? Kowa yana neman relocation, zai dawo gida, zai dawo gida. Su ko sun zo sun mamaye mu a nan, su yi service din, su ƙwace duk filayen ayyukan ku misali. Me yasa muke haka ne misali? Ka ji an ce shi yafi kowane na'am? Ina yadda akwai rashin aminci, amma na maka magana tun kafin rashin. Me yasa mu nan suke da aminci, mu da aminci a can? Me dalili? Su a nan suna da amincin a namu ƙasar, a gidanmu suna da aminci, sai abin da suke so su tallata tsiyatakunsu da tsiraici da fasadi. Mu can ba mu da aminci ko? Na yadda gaskiya ne. Na je garin Ugep, can cikin Cross River, in za ka bi hanyar Akwa Ibom. Ugep. Wataran da na tafi Kalaba nan Bagobiri, dalili sai kai ni Ugep. Sai samarin masu suka samu labarin na taho gari, sai aka yi gayya, aka zo aka same ni a masauki. Wallahi malam, ku yi ma manya magana, mu dai kan a ɗauke mu daga nan. Kaji kaji ga da mun sace da mu yan Boko Haram ne mu. To abin da kafirai ke buƙata kenan. Sallah ma in kai sai su mai da wannan abun izgilanci, kai kaza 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 ne. To sai ka ga miskini, to ya zai yi? Wa zai taimake shi? In bai ɗau mataki ba sai a je alhanta shi da suna je service. So magana ka gaskiya ne, rashin tsaro. Ito amma me yasa su suke da kwanciyar hankali a nan? Tambayi kanka me yasa? Saboda mun zama mutane masu sauƙin hali ƙwarai, masu karɓan baƙi ƙwarai, har abin ya kai ma ga sakarci daga janibinmu. Ya zo ya tallata kafirci a tsakanin ƙwace da wai ɗan Najeriya ne shi ba. Shek haka ne, amma kai can kai ɗan Najeriya ne? To har a ƙasar Inyamurai an kai lokacin da wai ɗan arewa sai ya yi ID card a Najeriya? Haba jama'a, ID card a ƙasa ta haihuwa? Kuma su ne marasa kunyar da wasu ke cewa Najeriya a balle. Ko za ku balle ai? Don ku je ku gani, kun zo kun ci mamaye ko'ina a yankunanmu, can kun hana kowa. Je ka gani, baka isa ka mallaki shago. Wasu shekaru sarkin Hausawa na ainihin garin Auka yake gaya min. Shekaru kusan 3. Na sha faɗa lokacin da martaba sarkin Kano Ado, Allah ji kanshi, ya tura wani sako muka kai ma wani sarkin Inyamurai, Eze Iboro, a garin Ihiala. Sarkin Hausawan ke cewa, malam, a nan aka haifi babana, a nan ba ma shi ba, amma ba ni da taƙin ƙasa da zan yi gini. Sun ƙi. Na ce amma ko a Kano akwai inda suke da Eze Ibo, gidan sarkin Inyamurai a nan kan titin Gyaɗi-Gyaɗi. In dai ba tashi ba ne yanzu. So we are so accommodative and accommodating. Har kai gama kusan ka ce sakarci da rashin sanin ciwon kai, sai sharrin tsiya tsakaninmu. Ba mu san ciwon kanmu ba. An gane ko? Saboda haka na yadda cewa really akwai rashin tsaro da waye da sauransu, amma yawanci ai laifin namu ne ai. Musulunci bai ce kai ma kowa rashin adalci ba. Shi yasa ƙasan nan wanda zai samu mulki kaga an zauna lafiya musulmi ne. Allah kuwa ka duba da kyau. Domin shi yana tunanin addini ya hana ni zalunci. Amma su kuwa wal kafiruna humuz zalimuna. Ba ka Allah ya ce ba? Sai su rufe ido, su mai da ku gefe ɗaya, sai su kawai. To Allah gyara halinmu, ya nuna mana ga abin da yake mai kyau, mara kyau. Saboda haka mai kyau mu bi, mara kyau mu nisanta. Ka je kai service lafiya, ku kiyaye camp night ko fire night da suke yi, da duk wani shirme da ake a camp a nisanta. Ku bi Allah da abin da kake yi. A kowane department na rayuwa za ka bi Allah a komai da kake yi. Saboda haka ina maka addu'ar wato service mai cike da alkhairi, kuma ka zamanto dalili na haɓakar addininka da ƙasarka da jiharka da yankinka da garinka, kuma ka zamanto abin alfahari da farin ciki ga iyayenka.
Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.